Gode, ce in ƙara maka. Muna fata Ubangiji Allah zai ci gaba da bamu mukamai da za su samu gaba da dama mu al'ummar mu, su taimake jihar mu da yankin mu da addinin mu. Ba don koyo ba, don irin wannan yanayin da muke ciki, ba mu samu shugabanni na gari ba, la shakka fi za mu kasance cikin al'umma da za ta zama abin tausayi nan da shekaru masu zuwa. Irin jagoranci da waɗannan mutane suka yi a baya shine ya sa muka ji kwaɗayi, muka ji zeal, muka ji ƙarfin gwiwa mu taya su murna ko mu gwada musu muna kyakkyawan zaton fiye da abin da suka yi a baya yanzu za su daura. Ko muna kira ga ɗaukacin al'ummar Najeriya mu kasance masu addu'a wa shugaba, mu yi addu'a wa shugabanmu, jagoranmu, Alhaji Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Mu ɗauki wannan abun a matsayin wannan shine abin da Allah ya ba mu dama za mu yi ba da gudunmawa, shine mu yi addu'a, mu yi fatan alheri, mu gwada wa duniya cewa wannan abun muna tare da shi. Wannan mutumi, shugaban ƙasarmu Alhaji Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Sanata Kashim Shettima, Ubangiji Allah ya shiga cikin zarafinsu, Allah ya taimaki jam'iyyar APC. Mu kuma da muka zo nan, Ubangiji Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Muna amfani da wannan dama mu gode wa Allah, mu kuma gode wa waɗanda suka zo, ko mu ci gaba da gaya musu cewa mu ci gaba da yin fatan alheri mu waɗannan wakilai namu, jagorori namu da Allah ya ba su dama. Allah ya ba su ikon sauke nauyin da yake kansu. Mu kuma Allah ya ci gaba da rufa mana asiri duniya da kiyama. Assalamu alaikum.
Wannan waya, wallahi ban ji mamaki ba, saboda ni na tabbatar cewa ɗan Hajiya zai yi abin da ya fi haka in dai akan abin da yake so ne. Kuma ina da yaƙini Kabiru ɗan Hajiya ya da kyakkyawan alaƙa da tsohon shugaban jam'iyyar APC, Uba Ahmad Nana. Wannan ne shaida ne akan haka. Kuma na tabbatar da cewa in Kabiru ɗan Hajiya na ₦10,000, zai iya kashe 9,599 akan Uba Nana, insha Allah. To wannan al'amari, Kabiru ɗan Hajiya, muna baka fatan alheri. Yadda ka tara mu a nan muka ci muka sha, Ubangiji Allah ya nuna mana ranar da za mu zo ne waliman su Uba Ahmad Nana sun kawo jihar Bauchi kwato kan wa shugaban kasa Bola Tinubu.
Ko Allah nan Hadimo.
O Hajimo ai ɗan uwana ne.
Kai na kai Hadimo ya zama wiki.
Ɗan bakon kawun
Abokin makwacin wanda muka taɓa bi ta garin su.
Kalan dangi.
Kalan kaji kalan dangi lalle Hadimo kai. To Hadimo fari sal ke ba da girin da ke yake kare kanka da shi.
Yau ce ni.
Ka san shine mutumin da an bashi amana, wallahi ki cika amana.
Wanda shi jariri kafin ya zo ma sai ya ajiye masa in ya zo ya
Ai in dai za mu na samun irin su Jafar Ayyub a jihar Bauchi, ana ba su amana suke bayarwa, da izinin Allah Bauchi hasken da za ta yi ta wuce yadda muke ciki. Kabir nan Hajiya ya ce tun da uwar gida dai ga halin da ake ciki, ka ba da akawun namba ya tura ma kuɗi, ka je ka ƙara masa cefane a gida. Faɗa masa akawun namba.
Ba fa ka je ka ƙara aure ba.
Yawwa, ni ma tunani na ke.
Wanda yake jihar Bauchi kuma ɗan jam'iyyar APC ya sani a yau, a yanzu ba a yi wani matashi da ke motsa jam'iyyar APC a jihar Bauchi kamar Kabiru ɗan Hajiya ba.
Domin ce muna nan kuma Allah da kuma za
Kuma duk wanda ya yarda jama'a su suke yin siyasa, to ya kamata idan ya kira taronsa jama'a su zo sun cincirin ne. Wannan yana cikin irin dalilan da yasa idan Kabiru ya kira sai mu zo, domin ya yarda jama'a su suke yin siyasa, shi yasa ya mutunta mutane a yi siyasar tare.
Amma sun zo sun ɗauke ku ne ko
Abu na biyu, wanda aka haɗa waliman domin su, idan ka dube su, mutane ne da suka kai suka cancanta. In sun samu dama a zo a taya su murna, a zo a yi walima. Shi ko walima dama ana zo a yi ne da abin da ya sauwa ko da ranar Bello ne. Bare mun zo mun ci shinkafa, mun sha ruwa, mun ci nama, mun ci duk abin da ya dace a wajen walima da Kabiru ya haɗa. Domin Malam Isa Yuguda tsohon gwamna ne na jihar Bauchi wanda ya kai ya isa, yana da mutanen da za su taya shi murna. Amma Kabiru ya cara ya ce shi ne zai fara taya shi murna, ba don komai ba, domin shi ɗin ɗan siyasa ne. Kabiru ɗan gwagwarmaya ne, ya san yadda ake yi, kuma ɗan jam'iyyar APC ne, dole ya taya jam'iyyar APC murna. Idan ka dawo kan Alhaji Ubana na, Alhaji Ubana na pioneer ne na jam'iyyar APC, kamar yadda Kabiru ɗan Hajiya pioneer ne na jam'iyyar APC. Ubana na ɗan jam'iyyar AC ne a baya, ACN a baya, ya rubuce ta gaba da jam'iyyar APC. Kabiru ɗan Hajiya da ni da shi ɗayan jam'iyyar CPC ne, muka rushe jam'iyyar muka gina jam'iyyar APC.
Kaga Kabiru ya san darajar uba, uba ya san darajar Kabiru, ya san yadda aka yi haka, kuma ya san daga saka yana murnan ɗan uwansa ɗan pioneer ya samu shugabanci, dole a zuwa taya shi murna. Sannan idan ka ɗauko su ka sa su a jihar ko kuma yankin da baki ɗaya, mutane da suke da ƙoƙarin da za su iya kawo nasara ma jam'iyyar APC a jihar Bauchi, jihar Bauchi ma Najeriya da baki ɗaya. Nan ba wajen kamfen ba ne ko wajen siyasa ba, waje ne na walima. Kamar yana faɗa, walima ana taruwa ne domin a ci abinci kuma mun ci, amma a cikin ido akan yi tsawuriya. Ana faɗa ne na siyasa. Ga Kabiru ya zo ya abin da ya dace da mutane suka dace. Kullum abin da muke jin haushi a jam'iyyar APC shine babu ruwa. Duk wanda ya ba a gwada ya yi, a taimake shi ko kuma a yaba ma abin da yi. Ko muna jan hankali da a gane Kabiru ya sadaukar, ya ba da lokaci, ya ba da dukiya, ya ba da lafiya, ya tara mutane, ya yi hidima domin wayan mutane. To shi ma muna fata idan an fara murza gwamnati ko kuma aka fara murza neman nasara, a tuna Kabiru ya yi wani abu, shi ma a kira shi domin ya nemi mutane a zo tare a tsira tare.
Wannan gaskiya ne.
Kabiru na cikin mutanen da idan ya sha ruwa yakan ɗi fitsari ruwa da shi ƙasar shaida. Kabiru na cikin mutanen da idan ka masa babban riga yakan dubi na gefen sai masa ƙaramin ɗaya half jumper, shi ma ya more. Fatan mu, inda muka haɗa nan lafiya, Allah ya sa mu koma gidan mu lafiya. Allah ya ba mu jam'iyyar APC nasara daga sama har ƙasa a Najeriya gaba ɗaya. Mun gode.
Taru walima sun ci zaɓe.
Da izinin Allah.
Kuma don Allah muna kira, kar a manta da Kabiru dan Hajiya, kar a manta da ire-iren su waɗanda suke ba da gudumawa, suke da kishin.
Gaskiya, gaskiya.
Domin in sun samu, mun samu.
Kwarai, yanzu da matan ka kuje. Eh, ke zo ki bi shi.